أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Magana akan cika mudu da sikeli. Cika mudu da sikeli. Duk wadda za a auna mishi, a cika mishi mudu. Duk abin da za a ɗora a sikeli, Allah ya ce a ɗora shi akan sikeli na adalci. Tauye mudu da sikeli ba ya taƙaita ne akan awu ko abin da ake sayarwa a gwada nauyinsa ba kawai, ya shafi duk wani abu da ya shafi ba da hakkin mutane ko karɓan hakkin mutane. Rage lokaci wajen tashi daga ofis ya shiga cikin tauye mudu. Ƙara lokaci wajen tafiya wajen aiki ya shiga tauye mudu. A baka ƙwadago a gona, za ka yi noma, ka yi tsumbure a cikin nomanka, ya shiga cikin tauye mudu. Duk abin da za a tauye hakkin wani ko wasu bayin Allah, to ya shiga ƙarƙashin wannan narkon azaba da Allah ya alkawarta wa masu tauye mudu. Mafi munin abin da za ka tafi da shi gaban Allah, Allah ya ce amma abin da ya suɓuce ba cikin ganganci ba, ka zo aunawa wani abu sai ya zirɗe ko ya zube, ba bisa son zuciya ko da gangan kai hakan ba, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ce to ba zai kama ka da shi ba, domin ba da nufi kai wannan abun ba.